لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 25 ga watan bakwai, shekara 1443 hijira na manzalla sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu, shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi, rana ne da muke karatun wannan littafi na Hikbatun Minat Tarikh na Uthman Muhammad Khamis, da fatan Allah ya sa mishi a mizani na hasanat. Satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 126, shafi na 126, bayan mun gama karanta qissatu tahkim, shine mun karanta sulhu da aka samu tsakanin Muawiyah bin Abi Sufyan da kuma Aliyu bin Abi Talib, Allah ya kara musu yadda, wanda kowannensu ya turo da wakili. Sayyidina Ali ya tura da Abu Musa al-Ash'ari ya wakilce shi, Muawiya ya tura da Amru bin al-As, wanda dukkaninsu manya ne cikin sahabban manzo sallama. Suka zauna suka tattauna, sannan kuma suka samu matsaya inda aka yi yarjejeniyan kwantar da tarzoma da kuma samun zaman lafiya a tsakankaninsu. Muawiya ya ci gaba da zamansa na gwamna a Sham, Sayyidina Ali ya ci gaba da zama a Kufa a matsayinsa na Amirul Mu'minin. So wannan sati kuma za mu tashi ne insha Allah a ma'arakatun Nahrawan. Ma'arakatun Nahrawan, kamar yadda muka karanta, bayan yin wannan sulhu sai aka samu wasu daga cikin mutanen Kufa suka ce ba su yadda da wannan sulhu da Aliyu ya yi da Mu'awiya ba. Me yasa Sayyidina Ali zai yi sulhu da Mu'awiya? Suka zargi Aliyu bin Abi Talib da waɗansu laifuffuka guda uku, kamar yadda za mu ji. Daga cikin laifin sun ce ya hukunta mutane, ya naɗa mutane su yi hukunci, saboda ya tura Abu Musa al-Ash'ari ya je a yi sulhu. Suka ce wannan ya yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Sannan kuma a sulhun suka ce ya yadda an shafe Amirul Mu'minin, saboda an zo gunda aka rubuta sulhu tsakanin Amirul Mu'minina Aliyu bin Abi Talib da Muawiya. Muawiya ce a'a, a sanya dai Aliyu bin Abi Talib.
Da kuma Muawiyah bin Abi Sufyan. Sai Sayyidina Ali ya ce a goge Amirul Mu'minin. Suka ce me yasa zai goge Amirul Mu'minin? Ya canza wa kanshi suna kenan, ya canza wa kanshi suna. So wayannan yana daga cikin zargi da suka yi zuwa gare shi. Kamar yadda kuma muka karanta cewa manzo Allah sallama ya riga ya ba wa Sayyidina Aliyu labarin fitan wayannan mutane, kamar yadda za mu ji hadisin. Kuma manzo Allah ya gaya musu cewa wayannan mutanen za su fito ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin musulmai guda biyu suke saɓani da juna. Sai Annabi sallama ya ce ƙungiyar da za ta yaƙi wayannan mutanen ta kashe su, to kuma ita ne ta fi dacewa da daidai a rikicin da ya gabata a baya. A rikicin da ya gabata kenan tsakanin tun daga waƙatul Jamal da waƙatul Siffin, duka ƙungiyar da za ta zo ta yi faɗa da wayannan da za su fito yanzu ta yaƙe su, to ita ne kuma ta fi dacewa da daidai. Kenan har yanzu wani bushara ne zuwa ga Aliyu bin Abi Talib, banda kashe Ammar bin Yasir da muka karanta a baya, wanda shi ma dalili ne akan cewa mutanen Aliyu bin Abi Talib su ne akan daidai. So har yanzu kuma wannan hadisi yana daga ciki. Amma su wayannan mutane da za su fito, kamar yadda muka ambata a baya, manzala sallama ya baiwa Sayyidina Ali daman iya kashe su. Manzala sallama ya ce in suka fito ya kashe wayannan mutane. So da haka Sayyidina Ali bai samu khaufi a kansu ba. Ya ce ma'arakatun Nahrawan sana 38 ba'da hijira. Wannan ma'arakatun Nahrawan ya faru ne a shekara ta 38 bayan hijiran manzo Allah sallama. Ya faru a wani wuri da ake kiransa An-Nahrawan. Wayannan mutanen da suka bar Kufa sai suka koma wancan wurin suka je suka taru. Hadithai suna da yawa da manzo Allah sallama ya magana akan fitan wayannan mutanen, kuma ya nuna ci gaba da fitansu ila yawmil qiyama. Idan suka dishe wani lokaci za su sake bayyana, in suka dishe wani lokaci za su sake bayyana, kuma ga siffofinsu za mu ji halayensu da ɗabi'unsu. Ya ce raja Aliyu radiyallahu anhu ilal Kufa, an yi sulhu, Sayyidina Ali sai ya dawo Kufa. Fakaraja alaihi al-khawariju, sai wasu mutane da ake kiransu khawarij sai suka yi masa bore. Wa kanu qad rafadu tahkima, su sun kore wancan zaman sulhu da aka yi. Wa qalu, suka ce la hukuma illa lillahi, ai babu wani hukunci sai hukuncin Allah. Wa bada'u yushaghibuna ala Aliyin hatta fil masjidi, suka fara tada hayaniya ma Sayyidina Ali hatta a cikin masallaci. Yaqumuna wa yasihuna, suna tashi suna kuwa a cikin masallaci, suna cewa la hukuma illa lillah, la hukuma illa lillah, babu hukunci sai hukuncin Allah, la hukuma illa lillah. Wa kana Ali radiyallahu an yaqulu, Sayyidina Ali sai ya ce da su kalimatu haqqin urida biha batilun, sai ce wannan magana ce ta gaskiya cewa la hukuma illa lillah, sai dai kuma ana nufin a yi barna da ita. Kalman daidai amma ana son a yi barna da wannan kalma. Daga nan ne aka samu wannan karin magana a wajen Larabawa daga gun Sayyidina Ali. In ka faɗi wani magana wacce take daidai amma kuma ana gano manufarka kana son ka ɓuya ne a bayan wannan maganar daidai ɗin don ka cimma ɓannarka, sai a ce da kai kalimatu haqqin urida biha batilun, kalma ta gaskiya ana son a yi ɓanna da ita. Yace thumma ba'da zalika qatalu sahabiyyal jalila. So bayan sun yi wannan bore, Sayyidina Ali ya tattauna da su, wanda bayan tattaunawan ne har ya kai suka karya dokoki, amma sai ya fara kawo muna maganan kashe sahabin da suka yi a nan, saboda zai kawo muna riwaya ce a wajen tattaunawar da aka yi da su din. Yace thumma ba'da zalika qatalu sahabiyyal jalila, sai suka zo suka kashe wani sahabi mai daraja, shine Abdullahi bin Khabbab. Abdullahi dan Khabbab, baban shi shine Khabbab bin al-Arat, shi ma sahabi ne na Annabi sallama. Wa qatalu zawjatahu, bayan sun kashe wannan sahabin sai suka kashe matansa. Wa baqaru batnaha, ba kashe matan ba ne fita yadda hankali, sai suka farka cikinta tana da juna biyu. Wa kanat hamilan mutimmatan fi shahriha, tana da ciki wata 9, watan da za ta haihu. Sai suka fafe cikin da ranta tana gani, suka cire ɗa daga cikin cikinta. Ta sanadin haka suka kashe ta.
Yana daga cikin siffofinsu wanda za mu ji shine kausasawa da kuma kisa na gilla. In sun kama mutum za su mishi kisan gilla, babu tausayi a ciki. Ya ce falamma balagal amru aliyan, labari da ya iso wajen Sayyidina Ali, arsala ilaihim, sai ya Sayyidina Ali nan da nan sai ya tura musu da takarda, yana tambayan su man qatalahu, waye ya kashe wannan sahabi Abdullahi bin Khabbab, waye kashe shi a cikin ku? Saboda Sayyidina Ali ya ta ƙoƙarin samun sulhu da su tun farko da suke bore, ba su fahimci juna ba, daga ƙarshe suka ƙaura suka koma can. Sai na Ali ya sake tura musu cewa ba za mu hana ku ku zauna tare da mu ba, ba za mu hana ku ku zo ku yi sallah a masallatanmu ba, ba za mu ƙi yin mu'amala da ku ba, ba za mu ƙi mu'amalance ku ba, amma ga sharuɗa: kada ku taɓa wani cikin musulmai, kada ku taɓa wani wanda ba musulmi ba wanda ake zaman lafiya da shi, kada ku tare hanya ku ƙwace wa mutane dukiyansu, saboda duk ya san siffofinsu, yana daga cikin ƙaramin aikinsu tare hanya, ƙwace wa mutane dukiyoyinsu. Ya ce kada ku yi ɗaya daga cikin wayannan. Ya ce in kuka kuskura labari ya same ni kun aikata ɗaya cikin wannan, to kar ku jira wani sako, kawai ku yi shirin yaƙi. So don haka labari ya samu Sayyidina Ali cewa ga abin da suka yi. Nan ma sai ya rubuta takarda sai ya tura musu, ya ce waye ya kashe shi cikin ku? Muna son ku ba mu wanda ya yi kisan shi kaɗai, hukunci ya hau kan shi, kar ya shafi sauranku. Faraddu alaihi, sai suka mayar masa da amsa, kulluna qatalnahu, suka ce dukkanmu muka kashe shi. Duka garin su mutane 8,000 ne a garin, suka ce dukkanmu muka kashe shi. Fakaraja a sai na Ali a wani ruwa ya sake maimaita musu cewa a'a, ba ma son laifi ya shafi wanda bai yi ba, fala taziru waziratun wuzira ukhra, kawai wa ya kashe shi cikin ku? Suka doge akan cewa dukansu suka kashe shi. Fakharaja ilaihim Aliyu, Sayyidina Ali sai ya fita yayi shiri bijaishin da runduna, kiwamuhu 10,000, ya ɗebi sojoji 10,000. Faqatalahum fi Nahrawan, a nan ya je kashe su a wannan wuri da ake kira an-Nahrawan. Ga riwayar zai kawo mana ita cikin hadisi. Yace an Ubaidillahi bin Iyad bin Amri alqari qala jaa Abdullahi bin Shaddad fadakhala ala Aisha. Akwai wani ana kiransa Abdullahi bin Shaddad, yana cikin sojojin Sayyiduna Ali. Bayan wannan rikici da aka yi na Annahrawan, rikici ya kwanta, za mu zo mu ji a gaba. Wayannan khawarij suka shirya suka kashe Sayyidina Ali. Bayan kashe shi, shi wannan Shaddad sai ya fita saboda zai kai wa Aisha ziyara, zai taho kawo wa Aisha matan manzo sallama ziyara a matsayinta na uwar mu'minai, kuma a matsayi wasu da yawa cikin sahabbai sukan zo ziyaranta saboda malama ce gare su, sannan kuma da nassin Alkur'ani ita uwa ce a wurin duk wani mumini. Ya ce wa nahanu indaha, Ubaidullah bin Iyad ya ce muna zaune a wurin Aisha lokacin da Abdullahi bin Shaddad ya shigo. Julusun, muna zaune a wurinta. Marji'ahu min al-Iraqi, Abdullahi bin Shaddad ya dawo daga Iraki, bi ma'ana ya taho daga Iraki. Layali ya kutila Aliyun, a cikin dareren da aka kashe Sayyidina Ali. Faqalat lahu, sai Aisha tace da shi, ya Abdullah, tace ya kai Abdullahi bin Shaddad, hal anta sadiqi amma as'aluka anhu? Tace zaka iya bani labari na gaskiya kan abin da zan tambaye ka akan shi? Tuhaddithuni an ha'ula'il qaumi alladhina qatalahum Aliyu. Tace ina son ka bani labari kan mutanen nan da Aliyu bin Abi Talib ya kashe su. Qala Abdullahi bin Shaddad ya ce wa mali la asduqiki, me yasa ba zan baki labari, cikakken labari na gaskiya ba? Qalat, tace fa haddithni an qissatihim, ka bani labarin wayannan mutanen. Qala Abdullahi bin Shaddad ya ce fa inna aliyan lamma kataba Muawiyata, ya ce lokacin da Sayyidina Ali ya yi rubutu shi tsakaninsa da Muawiya, wa hakamal hakamani, suka nada masu hukunci guda biyu, Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin al-As kenan. Kharaja alaihi 8,000 min qurra'in nasi. Sai aka samu wasu mutane su 8,000 suka yi bore ga Aliyu. Min qurra'in nasi, suna cikin makaranta alqur'ani. Fanazalu bi ardin yuqalu laha, sai suka ƙaura suka koma wani gari ana kiran garin Harura. Harura ana kiran wannan garin haka. Suka koma wannan wurin. Manzala sallama ya ba da labarinsu da siffofinsu da tsananin ibadarsu da kuma yadda suke. Ya ce suka tattare zuwa wannan wurin. Ana kiran wurin Harura. Shi yasa har bayan tsawon lokaci sahabbai in suka ga ka tsananta kan wani abu sai su tambaye ka, kai mutumin Harura ne? Wata ta zo ta tambayi Aisha a cikin wani hadithi, take cewa wai me yasa ake umurtan mata masu jinin al'ada, haida, su biya azumi amma kuma ba su biyan sallah? Aisha ta ce, a hururiyatin anti, ke mutumin haruriya ce? Ta ce a walakin as'al, ta ce ni dai ina tambaya ne kawai. Saboda su wayancan mai haida ma tana biyan sallah, tana biyan azumi. Ya ce min janibil Kufati, suka zauna daga can ɓangaren Kufa wannan garin yake. Wa annahum atabu alaihi, suka zargi Sayyidina Ali, faqalu, suka ce in salakta min qamisin, ai ka cire wani riga albasakahu Allahu ta'ala, wanda Allah ne ya sanya maka wannan rigan, shine ka sauka daga kan shugabanci, ka yadda cewa kai ba amirul mu'minina ba. Wasmin sammaka Allahu ta'ala, ka canza ma kanka suna, sunan da Allah Maɗaukakin sarki ne ya baka, amirul mu'minin. Thumma talakta, kuma bayan haka ka sake fa hakamta fi dinillahi rijala, ka sa mutane su zama su za su yi hukunci. Wala hukuma illa lillahi ta'ala, alhali kuma babu wani hukunci sai hukuncin Allah. Falamma an balaga Aliyan, Abdullahi bin Shaddad ya ce da labari ya kai wa Aliyu ga abin da suke tuhumansa, ma atabu alaihi wa faraquhu alaihi, kuma akan wannan suka rabu da shi suka koma garin su can Annaharawan, suka mayar da garin shine garin musulunci. In baka garin kai ba musulmi ba ne, dole sai ka dawo garin su Annaharawan. Wala hukuma illa lillahi ta'ala. Falamma balaga ko falamma an balaga Aliyan, labari ya so Aliyu ma atabu alaihi, irin abin da suka tuhume shi akai, wa faraquhu alaihi, suka rabu da shi saboda wannan. Amara mu'adhdhinan fa'adhana, nan da nan Sayyidina Ali sai ya sa mai shela, ya kuwa sai ya kuwa yayi shela, Allah ya dakhula ala amiril mu'minina illa rajulun qad hamala alqur'ana. Sayyidina Ali ya kira mitin na gaggawa, ya ce amma mai shelan ya sanar cewa kar kowa ya shiga mitin ɗin nan sai wanda ya haddace alqur'ani, sai kana da 60 sannan za ka shiga wannan mitin din. Saboda me yasa? Da yawa yawan masu tuhuman mahaddata ne, to a tattaro mahaddata a shigo wannan wurin. Dukkansu kuma sun san waye Aliyu bin Abi Talib a gefen ilimi, ba a magana. So da haka ya ce kar kowa ya shigo mitin din sai hafizi, sai wanda ya haddace alqur'ani. Falamma tala'ati daru min qurra'in nasi, nan da nan gida ya cika da hafizai mahaddata alqur'ani. Da abi mushafi imamin azimin, Sayyidina Ali sai ya sa aka kawo mushafu Imam, kwafi na alqur'ani, asalin kwafi na alqur'ani. Mun karanta a bayan da Uthman bin Affan ya sa aka yi producing na copies da yawa ko aka rarraba saboda mutane ya zamanto suna da kwafi na alqur'ani, kar kowa ya je yana rubuta abin da yake rubutawa da kuskure a cikin. Fa wada'ahu baina yadayhi, Sayyidina Ali sai ya aje alqur'ani a gabansa. Faja'ala yasukkuhu bi yadihi wa yaqul, sai yana taba alqur'anin yana cewa ayyuhal mushaf, ya kai alqur'ani, haddithin nasa, kai wa mutane magana, kai hukunci a tsakankanin mutane. Yana taba alqur'ani yana faɗan haka. Fanadahu nasu, sai mutane suka kira Sayyidina Ali, faqalu, suka ce amiral mu'minin, ya amirul mu'minina, ma tas'alu anhu, yaya kuma kake tambayan alqur'ani? Innama huwa midadun fi waraqin, ai wannan tawada ne a cikin takarda aka yi rubutu kawai. Wa nahnu natakallamu bima ruwinahu minhu, ai mu ne mutane muke magana da abin da aka ruwaito aka rubuto a cikin alkur'ani, mu ne za mu yi magana da shi.
Fama za turidu, me kake nufi, me kake nufi da kake cewa yayi magana? Kala Sayyidina Ali ya ce ashabukum haula'i, ya ce wayannan mutanen ku alarammomi ko gardawa, haula wayannan gardawan alladhina kharaju, wanda suka yi bore, baini wa bainahum kitabullah, ya ce tsakanina da su littafin Allah ne. Yaqulu Allah ta'ala fi kitabihi fi imra'atin wa rajulin. Sai na Ali ya ce sun ce na yi hukunci ba da littafin Allah ba saboda na sa Abu Musa al-Ash'ari. So shi yasa nake tambayan Alkur'ani yayi magana mana, tunda suna son Alkur'ani ne yayi hukunci. Idan ko Alkur'ani baya magana, kenan mutum za a sa ya zauna a madadi ko a yi hukunci. So shi yasa nake tambaya Alkur'ani mu ji ko zai yi magana. In ko ba zai yi magana ba, duk wanda zai magana a madadinsa mutum ne. Yana son ya nuna musu cewa Alkur'ani baya magana. Abu Musa al-Ash'ari ya je ya yi hukunci ne da littafin Allah. Ya yi hukunci ne da littafin Allah. So don haka yake cewa abin da suka bashi mamaki, ya ce ya gani a cikin littafin Allah dangane da hukuncin miji da mata idan suka samu saɓani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron samun saɓani, ɓaraka tsakanin miji da mata, fa ba'athu hakaman min ahlihi, to ku nemo wakili daga wajen gefen miji, ko ku nemo wakili daga gefen miji, wa hakaman min ahliha, wani ma ya zo mai hukunci daga cikin iyalan matan. In yurida islahan, da wancan da ya wakilci gefen miji da wannan da ya zo daga gefen mata, sai su zauna su tattauna a fahimci juna. Allah ya ce in yurida islahan, in dai har miji da matan gyara suke nufi kan kuskuren da aka samu, yuwaffiqillahu bainahuma, to Allah zai datar da tsakanin waɗannan wakilai guda biyu, za su samu matsaya kuma za a yi sulhu. Inna Allaha kana aliman khabira, domin shi Allah Maɗaukakin sarki masani ne sannan kuma mai ilimi ne, mai ba da labari. So don haka sai na Ali sai ya jawo musu sai wannan aya, sai yake cewa fa ummatu Muhammadin a'azamu daman wa hurmatan min imra'atin wa rajulin. Yace idan har Alqur'ani yayi maganan matsala da zai faru tsakanin miji da mata a samu baraka, ya ce a wakilto mutane biyu, ballantana kuma barakar da za ta faru tsakanin al'umma Annabi Muhammad gaba ɗaya, shi ya fi dacewa a samu wakilai. In dai mutane za su zauna a ɗinka wancan barakar tsakanin miji da mata kawai, ballantana kuma abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Don ya saka Abu Musa al-Ash'ari sai ya zama abun magana. Ya ce wa naqamu alayya an katabtu Mu'awiyata, shine har za ku kama ni da laifi don na yi sulhu da Mu'awiya. Kataba Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib bi ma'ana ya rubuta suka yi wannan sulhu shi da Muawiya. Ya ce wa qad ja'ana Suhail bin Amr wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bil Hudaybiyya. Suhail bin Amr ya zo wurin mu lokacin sulhun Hudaybiyya. Sai na Ali ya gama da su a matsalan farko cewa an naɗa mutane sun yi hukunci. To ya kawo musu aya a cikin Alkur'ani, Allah da kansa ya ce a nemo mutum da mutum su zauna a yi hukunci. So ashe sanya mutum da mutum su zauna a yi hukunci ba laifi ba ne, saboda Allah ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kuma mutane ne. So don haka ya ce wannan matsalar an kwantar da ita. Matsala ta biyu shine maganan Suhail bin Amr. Duk da riwayoyi da suka zo da yawa, wanda ina jin shi ma zai kawo shi a nan, cewa Sayyiduna Ali Abdullahi bin Abbas ya tura musu. Bayan ya tara wayannan ƙurra an tattauna, Abdullahi bin Abbas sai ya ce da Sayyiduna Ali, ya ce ka bar ni, ni zan je inda suke, ya Ali bin Abi Talib, zan je in same su, za mu tattauna, tunda dai sun ce su mahaddata Alƙur'ani ne, sannan kuma akan hukuncin Allah suke magana. Ali bin Abi Talib ya ce ina ji maka tsoron wayannan mutanen. Ya ce babu abin da zai faru insha Allah, zan je kuma za mu tattauna da su. Sai na Ali ya ce shikenan, ka je a matsayin wakili na. Abdullahi bin Abbas sai ya shirya, ya ci ado, ya yi kwalliya, sai ya hau abin hawansa sai ya zarce, saboda ya san mutanen.
Yana isowa sai aka tare shi. Ba su san ma tukuna shi waye ba ne, kamar yadda muka ce zai kawo mana riwayar a gaba. Da suka tare shi sai suka ce ba zai shiga ba. Me dalili? Suka ce saboda kwalliyan da ya ci. Su ba sa sa kaya mai kyau. Ba a sa kaya mai kyau, sai dai ka zauna fitu-fitu yadda kake. So don haka suka ce ba zai shiga ba, wannan irin kaya bi ma'ana ba alaman takwa ko ba alaman imani. Abdullahi bin Abbas ya ce da su, ai na ga wanda ya fi kowa cikin halitta shine ma'aiki sallama. Ya ce ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya ce ya sa kaya ya yi ado sama da adon da na yi. Ya sanya kaya na ado sama da kayan da na saka. Sai ya karanta musu kuma qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibatu min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Kun ya ce kace man harrama zinatallah, wa ya haramta kayan ado da kwalliya, kayan ƙawa ta rayuwar duniya, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar don bayin shi. Qul, Allah ya ce da manzo Allah ka gaya musu, hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ai Allah ya yi wannan ne don waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya, don su yayi, amma wanda ba su ba ma sai ya samu ya makale, sai ya shigo ciki. In ba don su ba da Allah bai yi ba. Lilladhina amanu fil hayatid dunya, amma khalisatan yawmal ranar alkiyama shine za a keɓance su da su kaɗai da wannan abin. So da haka sai ya nuna musu wannan abin. So da haka daga nan suka isar da shi, wani su yayi ta'arifin sa cewa shine Abdullahi bin Abbas. Kowa ya san shi, shi ma a ɓangaren ilimi. Tun yana ƙarami manzo Allah ya dafa shi mishi addu'a, Allahumma allimhu ta'wila, ya Allah ka sanar da shi alqur'ani, ka bashi fassaran alqur'ani. So da haka suka ce wannan ababe da muke tattauna duka za mu ji wasu ɓangare ne na maganganun Abdullahi bin Abbas. Ya ce wa qad ja'ana Suhail, ya ce kar ku manta Suhailu ya zo muna, saboda kun ce wai na cire sunana a Amirul Mu'minin, saboda a wajen sulhun Sayyidina Ali ya ce a cire Amirul Mu'minin. Ya ce to kar ku manta wata rana Suhailu ya zo bin Amr, wa nahnu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna tare da manzon Allah bil Hudaybiyati, a wurin da ake kira Hudaybiya, hina salaha qaumahu Quraish, lokacin da manzon Allah yayi sulhu da mutanensa Quraishawa ko aka turo Suhail a matsayin wakilin Quraishawa, manzon Allah kuma ya sanya Aliyu a matsayin wakilinsa. Wannan muna maganan tun farko-farkon hijira da aka yi, ko lokacin da aka tafi za a je umura, suka tare hanya, mushrikai suka hana tafiya, so aka yi sulhu a Hudaybiya. So a cikin wannan sulhun mushrikai sun turo wakilinsu, manzo Allah kuma ya naɗa Aliyu a matsayin wanda zai wakilce shi a yi sulhu din. So a cikin sulhun da ake yi, fakataba Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sai ya rubuta, annabi ba shi yake rubuta da kanshi bai sa Sayyidina Ali ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Faqala Suhailun, sai Suhailu ya ce wakilin mushrikai, ya ce la taktub Bismillahir rahmanir rahim, ya ce kar ka rubuta muna Bismillahir rahmanir rahim. Ba su yadda da arrahmanir rahim ba. Yace kar ka rubuta muna wannan, ka sa bismikallahumma, saboda zai ɗaukan kowane Allah. So don haka a sa musu bismikallahumma. Faqala kaifa naktubu? Faqalu uktub bismikallahumma. Manzo Allah ya ce ya kuke son a rubuta? Suka ce rubuta bismikallahumma. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce faktub Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bayan annabi ya sa Aliyu ya rubuta bismikallahumma, sai kuma ya ce da shi ka rubuta sulhu tsakanin Muhammadu Rasulullah sallama da kuma Suhail. Faƙala, sai Suhailu ya ce lau a'lamu annaka rasulullahi, ai da na san kai manzo Allah ne, lam ukhalifuk, ai da ban saba maka ba, da ban saba maka ba. Fakataba, sai ya rubuta hadha ma salaha. Suka ce busu yadda ba a goge. Manzo Allah ya ce me kuke son a rubuta? Suka ce a sa sunan babanka Muhammad bin Abdullahi. Manzo Allah ya ce sai na Ali goge. Rubuta hadha ma salaha Muhammad bin Abdullahi Quraishan. Sayyidina Ali ya ce ya zai iya goge Rasulullah, manzon Allah kuma ya goge. Manzon Allah ya ce kawo, ya karɓa, ya goge wannan wajen. Sannan sai aka rubuta sulhu tsakanin Muhammad da Abdullahi da Suhail. Sai ya tambaye su ya ce to wannan da aka goge Ya sa shi kenan manzo Allah ya zama ba manzo Allah ba? Idan dai don na goge Amirul Mu'minin shine za ku tuhume ni akan wannan? Bi ma'ana ga hadithin da na yi amfani da shi. Saboda wannan shine aƙida na mutumin ƙwarai, duk abin da yana da hadisi, aya ko hadisi, shine aqidan magabata. Duk abin da suka yi suna da dalili akan wannan abin. So don haka ya kawo musu wannan dalili. Ya ce faƙala lau a'lamu annaka rasulullahi ma lam ukhalif faktub hadha ma salaha Muhammad bin Abdullahi Quraishan. Yaqulu Allah ta'ala fi kitabihi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya karanta musu wannan aya ce kuma gashi Allah yana cewa hakika kuna da kyakkyawan abin koyin ku cikin rayuwar manzo Allah sallama, amma ga wanda ya imani da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, ko ga wanda yake son haɗuwa da Allah lafiya ya kuma haɗu da ranar ƙarshe lafiya, zai yi koyi da manzo Allah. Bi ma'ana shi yasa shi kuma ya koyi da manzo Allah ya ce a soke Amirul Mu'minin. Fa ba'atha ilaihim Aliyu Abdullahi bin Abbas. Sai na Ali ya tura musu Abdullahi dan Abbas ne. Fa kharajtu ma'ahu hatta iza tawassatna, ya ce sai muka fita tare da shi har sai da muka iso tsakiyansu, tawassatna ma'askarahum, muka iso tsakiyan sojojinsu. Qama ibnu al-Kawwa, sai wani da ake kiransa Ibnul Kawwa sai ya miƙe, yakhutubun nasa, yayi wa mutanensa khutuba. Faqala, ya ce ya hamalatal qur'ani, ya ce haka suke kiran kansu, su ne ma'abuta alqur'ani. In baka cikin su kai ba ma'abucin alqur'ani ba ne. In baka garin su kai baka garin musulunci, kai ba musulmi ba ne. Sai yana daga cikin sifat nasu. Ya miƙe ya ce ya hamalatal qur'an, ya kuma abuta alqur'ani, inna hadha Abdullahi ibn Abbas, ya ce wannan Abdullahi dan Abbas ne ya zo. Faman lam yakun ya'rifu, duk wanda bai san shi ba a cikin ku, fa ana u'arrifuhu min kitabillahi ma yu'arrifuhu bihi. Yace ni zan sanar da ku waye Abdullahi dan Abbas, amma da littafin Allah zan sanar da ku abin da littafin Allah ya sanar da shi, bi ma'ana abin da littafin Allah ya yi magana a kan shi. Hadha mimman nazala fihi fi qaumihi, wannan shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar dangane da mutanensa. Wa qalu a alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ya jawo wannan aya a fakaice yana sukan Abdullahi ibn Abbas, ya ce ai dangane da mutanensa Allah ya saukar da cewa wa qalu a alihatuna khairun am hu. Da aka yi misali a cikin Qur'ani da Isa ɗan Maryama, sai ƙabilunsa sai suna cewa yanzu da allolansu da Annabi Isa waye ya fi alkhairi? A alihatuna khairun am hu? Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala. Ba wani abu suke ma misali da shi ba, kawai mutane ne masu jayayya. Sai ke nuna musu kaman Abdullahi dan Abbas daga can yake ko, so dan haka za a zo jayayya kenan. Bal hum qaumun khasimun, su mutane ne masu husuma. Faruddu hu ila sahibihi, sai suka ce a mayar da shi zuwa ga mutumin shi, bi ma'ana su kore shi kawai ya koma zuwa ga Aliyu bin Abi Talib. Wala tuwadi'uhu kitaballahi, ya ce kada ku tattauna da shi akan littafin Allah. Faqama khutaba'uhum, wasu cikin malaman su suka tashi, faqalu, suka ce wallahi mu rantse da Allah, lanuwadi annahu kitaballahi, za mu sa littafin Allah ya zama tsakaninmu, za mu tattauna da shi da Alkur'ani. Fa in ja'a bi haqqin na'rifuhu, in ya zo da gaskiya za mu gane, la nattabi annahu, kuma za mu bi shi. Wa in ja'a bi batilin, in kuma ya zo da ɓanna, lanubakkitannahu bi batilihi, to lallai za mu kifar da shi da ɓannan shi. Wasu daga cikinsu suka faɗi haka saboda a cikin kowace tafiya idan aka samu wani shaidani akan tafiyan yana kiran mutane, to zai ribaci hadda wanda manufarsu ba ɓanna ba, shubuha sai ta kama su, sai ya ja wasu wanda za su tsammanin daidai ake nufi, sai su fada cikin wannan tarko na shaidan, cikin wannan fitina. So don haka shi yasa waɗanda suke da kyakkyawan manufan suka ce a bar Abdullahi bin Abbas, za su tattauna da shi, in ya zo da gaskiya ma za su gane, idan kuma barna ya zo da ita to za su kifar da shi, za su yi maganin shi da barnansa.
Fawada'u Abdullahi alkitaba thalathata ayyamin, sai suka sanya alqur'ani aka tattauna, aka yi mujadala akan littafin Allah tsakaninsu har tsawon kwana 3 ana wannan tattaunawa tsakaninsu da Abdullahi bin Abbas. Faraja'a minhum, a sakamakon wannan tattaunawan sai aka samu daga cikinsu 4000 kulluhum ta'ibun, sai aka samu mutane 4,000 suka dawo daga rakiyar wancan da'awan, suka janye suka bi Abdullahi bin Abbas. Cikin mutum 8,000 saura nawa? Saura 4,000. Suka tuba. Fihim ibnul Kawwa, daga cikinsu hadda ibnul Kawwa, gashi a sama muka karanta, wanda ya fara ta'arifin Abdullahi bin Abbas ko? So da haka suka dawo suka tuba. Hatta adkhalahum ala Ali al-Kufata, Abdullahi dan Abbas ya taho da su har ya kawo su wajen Ali bin Abi Talib. Ga mutane guda 4,000 an samu sun dawo. Da sun bi abun da tunanin kyakkyawan manufa ne, ayoyin da aka jawo musu cewa inil hukuma illa lillah, ayoyin da aka jawo musu cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul, sai suka bi abin. Sai Abdullahi dan Abbas ya dawo da su. Fa ba'atha Aliyu ila baqiyatihim, sai na Ali sai ya tura wa sauran. Fa qala, ya ce qad kana min amrina wa amrin nasi ma qad ra'aytum, ya ce haƙiƙa abin da ya faru tsakaninmu da mutane ku dai ga kun sani. Faqifu haythu shi'tum, don haka ku zaɓi duk inda kuke so ku je ku zauna. Hatta tajtami'a ummatu Muhammadin sallama, har Allah ya haɗa kan al'umma annabi Muhammad sallama su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bainana wa bainakum, amma alkawarin da kaɗai ke tsakaninmu da ku, Allah tasfiku daman haraman, kar ku taɓa jinin haramun, kar ku zubda jinin wanda bai yi laifin komai ba. Aw taqta'u sabila, kada ku tare hanya ku yi fashi ku ƙwace wa mutane kayansu. Aw tadhlimu dhimmatan, kar ku zalunci wanda ba musulmi ba, ana zaman lafiya da shi ku zalunce sa. Fa innakum in fa'altum, idan har kuka aikata wani abu cikin wannan, faqad nabadna ilaykumul harba ala sawa'in, ya ce to ku kwana da shiri, ba sai mun sanar da ku yaƙi ba, kawai za mu diro muku in dai kun aikata wannan abin. Inna Allah la yuhibbul kha'inina, ya ce musu domin Allah baya son masu ha'inci. Sai ya rubuta ya tura musu. So bayan wannan yarjejeniyan shine sai suka kashe Abdullahi bin Khabbab, suka kashe matan shi, suka farka cikinta, suka shiga kashe wayanda ba musulmi ba, alhali da an yi alkawarin zaman lafiya da su, duk inda suke suna farautar su, suna kakkashe su. Suka yi ta'addanci akan mutane da yawa, suka ƙwace dukiyoyin al'umma. So daga nan shine abin da ya haifar da wannan. So wannan Abdullahi ibn Shaddad yake baiwa Aisha labari. Faqalat lahu Aisha, sai Aisha tace yabna Shaddadin, tace ya kai dan Shaddad, faqadi qatalahum, tace to gashi a nan kace an yi alkawarin Aliyu ba zai yake su ba, so daga ƙarshe kuma na ji ya yake su. Faqala, sai Abdullahi ibn Shaddad ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma ba'atha ilaihim, Sayyidina Ali bai tura musu da runduna ba, hatta qata'us sabila, har sai da suka yi fashi, wa safaku dama, suka zub da jini, wastahallu ahla dhimmati, suka halatta jinin waɗanda ba musulmai ba, kuma ana da alkawarin zaman lafiya da su. Addinin musulunci ya fi kowane addini neman zaman lafiya da mutane. Idan ya yi alkawari da ku, ku tsaya akan addinin ku, zai tsaya a nashi. Kar ku taɓa shi, kar ya taɓa ku. Kar ku goyi bayan mai faɗa da shi, bi ma'ana ku haɗa kai da wani a zo, shi ma ba zai haɗa kai da kowa a zo a yaƙe ku ba. Manzo Allah ya ce to in ka taɓa wani daga cikin wanda ba musulmi ba, ka kashe shi a irin wannan alkawarin, to ko kamshin aljanna ba za ka ji ba. Ba za ka ji ko kamshin aljanna ba. Sannan Annabi sallama ya koyar da al'ummansa, hatta waɗanda suke yaƙan ku ba musulman ba, idan za ku mayar da martani akan yaƙan ku da suke yi, manzo Allah ce kar ku taɓa ruhban masu addinin su wanda suke cikin wuraren bautansu, kar ka kai hari wurin bautansu, kar ka taɓa fada wanda yake je keɓance kansa yana ta ibada ba ruwan shi, kar ka taɓa yaransu, kar ka taɓa mata, in dai ba mace ta ɗauko makami za ta kashe ka ba, difa. Manzo Allah sallama ya sa Bilal duk yayi sanarwan wannan, wayanda suke yakan kuma kenan, wanda kuma ake da alkawarin zaman lafiya da su, in ka kashe waninsu to ko kamshin aljanna ba ka ji ba. Sannan Da wani daga cikin wanda suke yaƙanku, garinsu suna yaƙi da ku, shi kaɗai zai nemi cewa yana son ya shigo garin musulmai. Watakila yana da ɗan uwa zai ziyarce shi, watakila yana da aboki zai kawo mishi ziyara, watakila zai zo wata haja ta kasuwanci, amma sai ya nemi da izinin waninku ku musulmai ko shugabanku cewa yana son ya shigo garin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ba shi dama ya shigo. Sannan in ya shigo ku tsare shi. Sannan idan ya gama abin da zai yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku raka shi har sai ya je inda zai samu aminci. Har sai ya je inda zai samu aminci. Wa in istajaraka ahadun minal mushrikina fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. So don haka wannan yana daga cikin waɗanda ake kiransu ahalu dhimma, ba musulmai ba amma sun yi alkawarin zaman lafiya da musulmai. Manzala sallama yana daga cikin farkon wanda lokacin da ya dawo Madina, a lokacin ma lokacin jahiliya, mutanen jahiliya ba san zaman lafiya ba, amma na sallama da ya dawo Madina ya dinga kiran ma'abuta addinai su zo a yi yarjejeniyar zaman lafiya, kaman Banu Quraiza, kaman Banu Nadir, kaman Banu Kainuka. Aka zo aka rubuta a rubuce za a yi zaman lafiya, wani ba zai taɓa wani ba, kar wani ya karya alkawari. Kuma musulunci ya tsare wa'annan alkawura har sai da su suka karya wa'annan alkawari din da kansu. So don haka Abdullahi bin Shaddad yake gaya wa Aisha cewa Sayyidina Ali bai tura musu da wa'annan mutane ba har sai bayan sun warware wannan alkawari da aka yi da su, sun tare hanya, sun zub da jini, sun kashe wa'anda ba musulmi ba na amana. Faƙalat, sai Aisha ta ce Allahi, ta ce bi ma'ana kamar rantsuwa, kana rantsuwa da Allah yanzu haka ya faru? Ƙala ya ce Allahi alladhi la ilaha illahu, ya ce na rantse da Allah da babu abin bauta da gaskiya shi sai shi. Laqad kana, haka abin ya faru yadda kika jin nan. Qalat, sai Aisha ta ce fama shay'un balagani an ahli dhimmati yatahaddathunahu, to ka bani kuma labari dangane da wani abu da na ji ahlu dhimma suna magana, yaquluna, suna cewa dhufudayyi wa dhufudayyi, ana ta labari cewa akwai abin da ya faru a cikin yaƙin wani dhufudayyi, cewa sai na Ali ya same shi a yaƙin. Kala ya ce kad ra'aituhu, Abdullahi bin Shaddad ya ce ni na ga mutumin da idanuna, wa qumtu ma'a aliyin alaihi fil qatla, ya ce ni da Sayyidina Ali muka zo muka tsaya a kansa a cikin gawawwaki. Dhufudayyi mu ambace shi a satin da ya gabata. Manzala sallama ya gaya wa Sayyidina Ali cewa lokacin da ƙungiyoyin musulmai biyu za su samu saɓani da juna, wasu tawaga za su fito, manzo sallama ya umarci Sayyidina Ali da ya kashe su. Ya ce idan ya kashe su kuma alamar da zai gane su ne a cikin gawan zai samu wannan da ake kira Zufudai. Za mu karanta shi yanzu. Sai yake ce mata na gansa da idona, mun tsaya akan gawansa da Sayyidina Ali. Fada an nasa, sai Sayyidina Ali ya kira mutane, faƙala ya tambaye su, bi ma'ana bayan an bincika gawan farko an gama yaƙi, hankalin Sayyidina Ali bai kwanta ba, yana tunanin karɓa wa'annan mutanen ba ne manzo Allah ya masa bushara da cewa zai yaƙe su, in ya yaƙe su alaman cewa shine akan gaskiya. Sai ya tura aje a binciko, saboda annabi ya gaya mishi zaka samu wani mutum a cikin su bayan an kashe su, mutumin yana da bai da zira'i ko wannan wuyan hannunsa shine a jone a jikin cinyan hannun shi, babu zira'i, sannan kuma yana da mama kamar na mata da gashi mai yawa a jikin maman kamar gemu, haka za ka same shi. So shine sai na Ali yake sawa a nemo masa wannan mutumin. Bayan an zo an gane gawansa, aka samu ga yadda hannunsa yake, yadda manzo Allah ya siffanta, gashi ne yana da mama kamar yadda annabi ya siffanta shi. Faƙala sai na Ali ya ce a tarifuna hada, ya ce a kira mutane, aka kira su, ya ce yana son a gaya mishi wa ya san wannan mutumin, a gano masa dan wane gida ne, daga ina yake, a wane family yake. Fama akthara man ja'a yaqulu, duk wayanda suka zo sai cewa suke qad ra'aituhu fi masjidi bani fulanin yusalli, ni dai na taba ganin shi a masallacin angon suwa ne yana sallah. Wa ra'aituhu fi masjidi bani fulanin yusalli, wani ce ni ma na taba ganin shi a wani masallaci wuri kaza yana sallah. Walam ya'tu fihi bi thabatin ya'rifuhu illa dhalika. Sai dan Ali ya gama bincike ba a samu wani mutumin da ya san shi ba, ba san ina ne gidansu ba. Shine wasu malaman tarihi sai su ce suna ga wani shaidani aljani ne fa, ba wanda ya san shi. Wasu su ce a mutum wa ma ila zalik, manzo Allah da ya sifanta shi, ya sifanta shi, ya ce in Sayyidina Ali ya same shi to shine akan gaskiya.
Yace qalat, sai Aisha ta ce, fama qawlu aliyin hina qama alaihi? Tace lokacin da Sayyidina Ali ya tsaya akan gawansa, me kaji Sayyidina Ali ya ce? Kama yaz'umu ahlul Iraqi, kamar yadda mutanen Iraki suke faɗa. Qala, sai ya ce sami'tuhu yaqulu, sai na ji Sayyidina Ali yana cewa sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Qalat, Aisha tace hal sami'ta minhu annahu qala ghayra dhalika? Ko kaji Sayyidina Ali ya ƙara wani magana banda sadaqallahu wa rasuluhu? Qala, ya ce Allahumma la, ya ce na rantse da Allah ban ji ya ce komai ba, kawai cewa sadaqallahu wa rasuluhu, ya kuma faɗi yayi sujudu shukur, yayi sujudan godiya ga Allah. Qala, sai Aisha tace ajal, tace tabbas sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Yarhamullahu aliyan, tace Allah ya ji kan Sayyidina Ali. Innahu kana min kalamihi, tace ai yana daga cikin magana Aliyu, la yara shay'an yu'jibuhu, in yaga abin da ya basa mamaki, illa qala, sai ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, sai ya ce sadaqallahu wa rasuluhu, baya ƙara wani abu akan haka. Sayyidina Ali ba mai yawan magana ba ne, maganganun sana alkhairi. Mutanen Iraki suna cewa yayi zargi, ya zargi su Muawiya yayi, a'a, wannan yana tare da shi, ya ce ba abin da ya faɗa banda sadaqallahu wa rasuluhu. Saboda bayyanan wannan mutumin alama ce ta cewa faɗan da su Muawiya suka yi da shi akan kuskure suke ko? Saboda manzo Allah ya ce ƙungiyar da za ta yaƙi wannan mutumin ta kashe shi ita ne akan gaskiya akan rikicin da ya gabata a baya. So kenan Sayyidina Ali shine akan gaskiya, su kuma kuskure suka yi. In an ce kuskure yana ɗaukan ba ganganci ba, kana neman wani hukunci sai ka gina akan hukuncin da ba daidai ba. Suna neman jinin Uthman sai suka gina ba haka ya kamata su yi ba. Sai na Ali shi ya kamata a matsayinsa na shugaba ya nemi jinin Uthman bin Affan. So don haka ta ce ban ji ya ce komai ba. Sai na Ali baya zargi, yana da yafiya, yana da afuwa. Wannan kuma shine siffan mutumin kirki. Duk wanda yake son ya zama cikakken mutumin kirki, in abu ya faru tsakaninka da kowa na kuskure ka yafe mishi. Ya iya yafiyanka iya ɗaukakanka, iya rashin yafiyanka iya kasanka. Mu duba Annabi Yusuf alaihi salam, abin da yan uwan shi suka mishi, suka raba shi da mahaifinsa tun yana ƙarami, suka jefa sa a cikin rijiya bayan sun dake shi, suka sake ganin a rijiyar ma bai yi ba, suna gudun a zo a gane, suka cire suka sake sayar da shi, aka tafi da shi wani ƙasa a matsayin bawa, ya yi ta shiga wahalhalu daban-daban. Amma ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa karagar mulki kuma ya kawo su zuwa gare shi, da suka shigo suka gane shi ne Annabi Yusuf, lokacin da ya tambaye su ko za ku iya tuna abin da kuka yi da Yusuf da ɗan uwansa, kalu a innaka la'anta Yusuf, suka ce ko dai kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina. Yace ni ne Yusuf, wannan ɗan uwana ne Bunyamin, Allah ya baiwa akan mu. So daga ƙarshe dai suke cewa tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqati'in. Suka ce mun rantse da Allah, Allah ya riga ya zaɓe ka akan mu, ya fifita ka akan mu, mun zama masu laifi. Qala la tathriba alaikum al-yawm. Annabi Yusuf ya ce babu wani zargi akan ku, kar ku ji komai, kar ku damu kanku. Yaghfiru Allahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi tausayin masu tausayi. Ya riga ya nema musu gafaran Allah madaukakin sarki. So don haka Aisha ta ce yana daga cikin ɗabi'ar Sayyidina Ali, duk abin da ya gani kawai baya magana da yawa, zai ce sadaqallahu wa rasuluhu. Fa yadhhabu alul Iraqi, ta ce amma mutanen Iraki, Kufa kenan, yakdhibuna alaihi, sun tafi suna ƙarya, wa yaziduna alaihi fil hadithi, suna ƙara wa Sayyidina Ali cikin labari. Wa kana adadul khawarij alf rajulin faqatalahum, wa lam yaqtul min jayshi aliyin illa arba'atu, min jayshi aliyin illa arba'atun aw sab'atu fi ba'd riwayat. Yace don haka cikin khawarija Sayyidina Ali a yaƙin da aka yi an kashe mutum 1000, amma a cikin mutanen Aliyu mutum huɗu ne. Tarihi da ya ba da mutane mafi yawa shine mutum bakwai. Wa kana bainahum mukhaddajun dhuthudayati, a cikin su akwai wannan mukhaddaj mai guntun hannu, dhuthudayya mai nono, alladhi ra'ahu Aliyu, wanda Aliyu ya gansa. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad akhbara annahu takhruju firqatun, manzon Allah ya ba da labarin cewa wasu jama'a za su fito ala hin ikhtilafin bainal muslimina, lokacin da musulmai za su yi saɓani da juna. Annabi sai ya ce musulmai za su yi saɓani da juna, ya nuna tawagar Muawiya da na Ali da waqa'atul Jamal duk musulmai ne. Taqtuluhum aula ta'ifataini, Sai manzo Allah ya ce wanda za su kashe wayancan mutanen da za su fiton su ne wanda suka fi cancanta bil haqqi, da gaskiya. Wa zakara fi hadithin akhar anna fihim dhathudayyati. Manzo Allah ya faɗa cewa a cikin su akwai wancan mutumin. Fasara Aliyun yabhathu anhu, Sayyidina Ali yana neman mutumin, fil qatla, a cikin gawawwaki, hatta wajadahu, har ya same sa. Falamma wajadahu, lokacin da Sayyidina Ali ya ga wannan gawa, sajada lillahi shukuran, sai ya faɗi yayi wa Allah sujudu shukur, id alima annahu alal haqqi, lokacin da Sayyidina Ali ya gane cewa shine akan gaskiya. Malamai suka ce wayannan tawaga sun kasu gida huɗu mutane a lokacin. Akwai wanda suka kashe Uthman, wannan suna kan barna 100% wanda suka kashe Uthman bin Affan. Akwai kuma wayanda suke gefen neman jinin Uthman, wayannan sun fi kusa da kuskure akan gaskiya. Akwai kuma wayanda suke tare da Sayyidina Ali, su kuma wayannan sun fi kusa da daidai akan gaskiya, kamar yadda hadisi manzo Allah ya faɗa. Na hudun kuma su ne wanda suke kan gaskiya 100%, su ne wanda ba su shiga yaƙin ba kwata-kwata, kamar su Abu Musa al-Ash'ari, kamar su Abdullahi bin Umar da sauran sahabbai wanda ba su shiga ba, su ne akan daidai 100%. So don haka malamai suka ce idan takobinka bai zub da jini ba, kada ka bari harshenka ya zub da mutuncin mutane. Wanda Allah ya tsare takobinsa, to shi kuma ya kame harshen shi. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan su, bayan da muka yi kuskure ya gafarta mana, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.